الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci mai albarka insha Allah don gabatar da tafsirin Ƙur'ani a wannan wata na Ramadana bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 18 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu wajen karanta ƙur'ani daidai, ya taimaka mana wajen fassara ƙur'ani daidai, ya taimake mu wajen aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da mu da iyayenmu da malamanmu, Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Allah ya sa mu a bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan kyawawan addu'o'insu da ayyukansu na ƙwarai. Ya sa mu a cikin bayin da a ƙarshen watan Ramadana za mu shiga cikin waɗanda Allah ta'ala ya gafarta musu gaba ɗaya. Fitina da muke ciki da annoba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Waɗanda suka yi ta rasuwa a cikin, musamman dattawa da ake samu, ko ita ne ko wani abu mai kama da wannan, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai. Waɗanda suka kamu da ita ko da wata cuta, Allah ta'ala ya ba su waraka. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ta'ala ya ci gaba da kare mu gaba ɗaya, kuma Allah ta'ala ya sa ita da duk wata annoba su zama rahama ne gare mu ba azaba ba. A gabanin fara karatu, kamar kullum za mu fara da duba abin da ya sawwaka na tambayoyi insha Allah ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ina roƙon Allah ya tabbatar wa mahaifan malam da na Alaramma dukkan falala da alkhairan da Allah ya ambata a ƙur'ani. To amin ya hayyu ya qayyum, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam, menene matsayin mai azumi yayi ƙaho ko kuma a ɗauki jininsa don gwadi ko kuma ya ba da gudumawar jini ga wani wanda yake buƙata? To wannan tambayoyi ne guda uku ina ga a cikin guda ɗaya. Matsala ta yin ƙaho na karya azumi ko baya karya azumi matsala ce khilafiyya da malamai sun ƙara wa juna ilimi a kai. Wasu suna ga wasu ɓangarorin hadisai ɗin an soke so, suna ga ba a soke ba. Amma magana ta fi rinjayarwa kuma zuciya ta fi nutsuwa da ita, dogaro da hadisi riwaya na Imamu Abu Dawud rahimahullah da ke cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2074, a cewa yin ƙaho yana iya ɓata azumi, shine aftar alhajimu wal mahjum. Wato aftar alhajimu, wanda ya yi ƙaho wa wani, azuminsa ya ɓaci saboda zuƙa da ake yi. Wal mahjum, da wanda aka masa ƙaho, shi ma azuminsa ya ɓaci. So ala ayi halin, malaman da suke ga cewa ƙaho na ɓata azumi, wannan hadisi da sauran hadisai ne madogararsu.
Kuma sun riƙe cewa kai tsaye fiyayyen halitta ya ce yana bata azumi, amma akwai malaman da suke ganin hukunci ne mansuhi, wanda kenan an soke shi. So wannan matsala ce babba ta tsakanin malamai, amma cewa a rama azumi din ya fi nutsuwa a zuciya kuma ya fi cire mutum daga cikin hali na damuwa ko abin da ya kama da wannan. Wallahu ta'ala alam. Sai tambayar taka ta biyu kuma shine yin ƙaho ko kuma a ɗauki jininsa don gwadi. Ɗaukan jini don gwadi wannan baya ɓata azumi. In ka duba cikin Fatawa Arkanin Islam na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, namba na 478, ya yi magana mai tsawo akan cewa akhadhu dam litahlil, don a yi bincike akai, wannan baya bata azumi. Mai dalili? Saboda ɗan kaɗan ake ɗauka, ba a kwatanta shi da jinin da aka cire na ƙaho. Shi kawai ɗan sirinji za a saka a ɗauka a ce za a yi testing. So da haka idan mai azumi yana azumi kuma adadin jinin da za a ɗauka bai kai ya karya azuminsa ba, sai aka ɗauki jini don a je a yi test a duba mai ke damunsa, a magana mafi inganci na ahadul ilmi wannan shi baya bata azumi don jini ne ɗan kaɗan. Sai wallahu ta'ala alam. Na uku kuma shine ko kuma ya ba da gudumawan jininsa. A cikin wannan littafi na Fatawa Arkanil Islam, shafi na 478 ɗin, Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi ya amsa wannan fatawa na ba da gudumawar jini. Ya ce a fahimtar da yake yi da ita shine gudumawar jini da ake ɗiba shi ma yana iya bata azumi, amma a babin kiyasi. Me dalili? Ya ce saboda adadin jinin da ake ɗiba ya fi kama da mai yin ƙaho. To idan a ƙaho an ce aftaral hajim wal mahajum a hadisi na 2074 a Sahihu Abi Dawud, ya ce to wanda aka ɗauki jininsa da yawa don a ƙara wani abu, a ɗauki leda guda, wani lita 1, wani lita 2, wani abin da ya kama da haka, ya ce kwantitin jinin adadinsa ya wuce wanda ake ɗauka don yin gwaji. So sai kiyasi da waccan matsala, ya ce shi wanne na iya bata azumi. A wasu ɓangaren fankaganci abu ya bata azumi, ba wai ana yi ne don a wahalar da kai ba, a shari'a tana yi don ta kare lafiyar ka ne. Yanzu kaddara yi wa mutum ƙaho, jini ya fita a jikinsa da ya kai lita 2 ko 3 ko 4 ko 5, sai aka ce ci gaba da yin azumin. Wani sai azumin ya galabaitar da shi har ya iya kaiwa ga rasa rayuwarsa ko wani abin da ya kama da haka, bai sani ba. So dan shari'a ta kare ransa, shi sa aka ce aftaral hajim wal mahajum din. Kaga mai dalili wanda aka masa dan menene? Shi don a kare ransa ne. So da haka aka ce ɗaukan jini ko ba da gudumawar jini, an cire lita 2, lita 3 ko abin da ya kama da haka a jikin wani, za a ƙara wani. In ka duba adadin jinin, yana buƙatar wanda aka ɗauki nasa ya samu kulawa ta musamman a lokacin da gaggawa na abin da zai ci da abin da zai sha da ɗan baccin da zai samu, saboda ɗaukan jini yana buƙatar mutum ya yi ainihin kamar jinyar kansa, musamman idan jinin iya da yawa. To don hikimar kare rayuwarka da tawa, shi yasa shari'a wannan ɓangaren sai ta ce wannan azumi mai babu shi. Don me? Na'am, don a kula da kai kuma kai ma ka kula da kanka. Za ka ɗauki makan mutum ƙaho, buƙata ta kama ta gaggawa, saboda ƙaho magani ne a sunna, ko kuma gudumawar jini ya kama an rasa wanda zai bayar, shi ya je bayar, to yana iya ajiye azuminsa take, ya ci abinci, ya sha abin sha. Bayan wucewar Ramadana kuma zai rama wannan azumi, shi ba a yafe masa ba, wani azumi zai rama, amma kuma ya duba girman gudumawar da ya bayar na ƙoƙarin saving rayuwar wani, kuɓutar da rayuwar wani daga halaka. Idan Allah ta'ala aiki da jinin ka konawa ya rayar da wani albarka a sanadin wannan jinin, ai ni'ima ce mai girma ga mutum. Don haka kula ga wannan, a magana mafi inganci in mutum ya ba da jininsa zai rama azuminsa guda ɗaya, kuma muna fatan Allah ta'ala ya karɓi aikin a matsayin ibada na wanda ya rayar da al'umma gaba ɗayanta. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya ji kan iyayen malam, amin. Tambaya ta kamar haka: ina neman aure ne, mun je tambaya an ce an bani, na ba da kuɗin, na gani ina so, da sauran kayayyaki da kyaututtuka da ake yi na wacce aka baka. Kawai kwatsam daga baya sai na ji ai ita matar ma an aurar da ita ga wani. Menene matsayin wannan abun da aka karɓa daga gare ni?
To, na tausaya maka kuma na jajanta maka, saboda al'amari ne mai wahalan sha'ani mutum ya yi wannan hidima don auren mace kuma a zo a ce daga baya an aurar da ita. Matsayin wannan na farko a shari'a, idan har tana son ka kana son ta, akwai yarjejeniya. A magana mafi inganci na malamai, abin da aka yi bai halatta ban, an tsananta a ce haramun ne, saboda akwai hadisi riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alaihi da yake cewa la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi hatta yatruka al-khatib aw ya'dna lah. Wannan hadisi iya cikin aljami as-sahih al-musnad min hadisi rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari, hadisi na 4746. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi cewa la yakhtubu ahadukum, kada ɗayan ku ya taɓa neman aure, ala khitbati akhihi, akan neman dan uwansa. Idan an ba wani permission, izini ya fara zance da wata ko za su fahimci juna, matuƙar an amince da shi, an ce an yi, kuma ya yi magana da ita, ya zama kuma ta amince da shi, in budurwa ce ko da ce na'am yayi, ko kuma a ce kina so, ta dan sun koyar da kai ta ƙi magana, kamar yadda sunna ta faɗa an taskut. In aka ce kina so, sai ta yi shiru. To ita mace idan ta yi shiru, in budurwa ce, to endorsement ne, shine ta yi endorsing abun, saboda a ka'ida da tarbiyyar musulunci ana buƙatar mace ta zama mai tsananin kunya, musamman budurwa ana so a ganta da kunya sosai. Shi yasa wajibi ne a kula da tarbiyyar 'ya'ya mata, duk abin da zai rage musu kunya a yi avoiding ɗinsa. Allah ta'ala ya kare mu daga fitina na technological advancement, satellite stations da kuma waɗannan new media platforms ɗin. Allah ta'ala ya kare mu daga fitintuninsu, saboda sun kai makura wajen wahalar da iyaye wajen tarbiyya a yanzu. Sun kai makura. Al'amura ne da suke da alkhairi da yawa a ciki, suke kuma da sharri da yawa. Tsarinsu shine kamar takwabi ne da yake da baki biyu, ko a aiki da shi wajen alheri, ko a aiki da shi wajen sharri. Hannu ne, wani zai rubuta alheri, wani zai rubuta sharri. Wani zai iya aiki da hannunsa ya kare rai, wani kuma zai aiki da hannunsa ya halakar da rai da babu dalili. So da haka waɗannan al'amura ne da ci gaba ne, ni'imomi ne na al'umma, amma in ba a yi sa'a ba, to waɗannan abubuwa na new media platforms suna wahalar da iyaye a tarbiyya. Allah ta'ala ya ba mu sauƙin aiki da su ɗin a hanyar da Allah ɗin yake so, ya kuma sauwaƙe mana tarbiyya ɗin, kuma ya wuce mana gaba wajen tarbiyyar 'ya'yanmu yadda addini ya dace. Al'amura ne da suke da muhimmanci, suna taimakawa wajen sadar da zumunci, wajen neman ilimi, wajen watsa nasihu. Yanzu ba da su muke nasiha ba yawanci online, mutane dubbai nawa ke karuwa da shi, ba za su yi rugu ba. So shi matsalar dama shine ba za ka ci abin sharri ba ne, saboda zaman su alheri ko sharri ya ta'allaka da a hannun wa yake. In ya shiga hannun mutumin kirki to sai ya ga ya zama alheri, in ya shiga hannun mutumin banza sai ya zama sharri, in ya shiga hannun waɗanda ba su da ƙanana, ba su da hankali, to kuma sai an sa ido sosai wajen kula da me suke yi, don me? Don a kare mutuncinsu da addininsu da kuma kunyarsu. So da haka a ka'ida aka masa izini ya fara neman mace, la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi, kada ɗayan ku yayi neman akan neman ɗan uwansa. To a wannan halin aka ce ya nema sai ta karkata gare shi, to wani ya zo shi ya ce yana so ya bata tsakani, malamai da sun tafi akan wannan kai tsaye haramun ne. Shine fahimta ta Imamu Shafi'i rahmatullahi alai, ita ce fahimta ta Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai. Shafi'iyya da Hanbaliya akan haka suke. Abinda kawai Imamu Shafi'i rahimahullah ya kara da kuma wasu ɗalibai na Imamu Ahmad shine cewa rahimahumullah, idan har ya zama mutumin da ya aka masa izinin sai ya bayyana gare ka cewa mutumin kuma mutumin banza ne, maybe iyayen ba su sani ba, ko daga baya bayyana ga iyayen mutumin banza ne, to a wannan hali ya halatta a ba wanda dama izinin ya shigo. In ba za a dage a tsaye da na farkon a ce na biyu ya shigo, to wannan kuma shi ya fi dacewa don kada a kawo wani mummunan saɓani zai raba hankalin wacce ake nema biyu. Dace in wani ba da shi sai a tsaye da shi, sai a ba wani dama ya shigo. Ƙarshen hadisin sai ce ko kuma idan ya yi izini, ya halatta idan yana nema sai wani ya zo ce kai, a gaskiya Injiniya Musa, Injiniya Ishaq, wane wane, ko Ustazu Ibrahim misali, ko Dr. Ɗanladi, ko Dr. Musab, ko wane, na ga wacce da kake so, amma dai gaskiya hankalin ka ya kwanta da ita, sai ka faɗa ka yaba hankalinta.
Sai ce to ba damuwa, in kana so ka zo mu gwada nema tare mana, saboda kenan shi ya shirya, sai ya baka izini. To a nan sai hadisin ya ce sai dai in ya bada izini. Da wannan malamai suka ce in shi ya baka izini, wanda ya fara neman ya ce ka zo ku gwada tare, to a nan shari'a ta amince cewa sai ka je ku gwada idan kai kana so. Kuma kai kara ka ce a'a, no, ba buƙata, tunda kana ciki ai na nutsu da kai kuma na tabbatar da cewa kai din ma mutumin kirki ne kuma akwai alkhairi, sai ka hakura kai ma a nan kayi kara kamar yadda shi ya kara. Amma kara tasa tafi girma, dan namiji in ya gani yana so ya ce ma zo ka gwada, wani yana ɗauka abun kamar yaƙi ne. So mai haƙurin da zai ce zo ka gwada, ai juriyar tasa ta kai, kuma ina ga ya shirya, maybe yana ga cikin sauƙi ba za ka iya kasa shi ba. To idan ya fahimci haka sai ya ce ka zo ka gwada. Amma an ka samu wani wanda yake aran ma ka ce zo ya gwada, kuma yana da karatun Ƙur'ani, ya iya kira'o'i, ya iya riwayoyi, yana da sauti, ko ka samu wani gogagge a harkar karatun zamani ko wani gogagge ɗan kasuwa da yake bin Allah, to aka yi wasa kuma sai je da wata ni'ima da ta fita ka, sai ya sa kuma kai ka zama abin tausayi. To a ka'ida gaskiyar magana hakan baya halatta cikin magana mafi inganci. In dai har kai mutumin kirki ne, ita mutumiyar kirki ne, kun yarda da juna, a ce ya zo ya nema ba tare da an gaya ma ba har aurar da shi, wannan an saba wa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan iyayen suna da dattaku, abubuwan da ka kai na kuɗi na gani ina so akwati da ka haɗa ka kai na kaya, ba sai ka yi magana ba, ya dace su ɗauko su da maka da shi, saboda kada su yi kuskure biyu. Kuskuren farko, raba abin da Allah ta'ala ya kulla. Kuskure na biyu kuma, cin haƙƙinka da ka bayar, wanda ka bayar ne ba kyauta ba, a babin an riga an baka ne, sai kai aiki da al'adun da ake yi da su wanda shari'a bata haramta ba, kai wasu abubuwa na alheri don me? Don a matsayin daga cikin abubuwa na al'ada da ake gabanin aure. Yin abubuwa na al'ada gabanin aure, kamar yadda na faɗa, ba laifi ba ne. Laifin shine mu mai da su farilla ko wajibi ko sharadi ko rukuni da rashin yin su zai kawo matsala, ko ma aka yi su ba yadda ake so ba, a ce yarwa ta gaza, kuma sai zama abin magana. To shine laifin, amma kyautatawa babu laifi a kai. Mafhum? Tayyib. Insha Allah ta'ala za mu tashi yau darasi na 18 a cikin suratul a watan Ramadan, hijira 1441, kuma a cikin Suratul Baqara, aya ta nawa? Aya
134.
Za mu tashi akan aya ta 234, aya da ke magana akan takaba kenan ko? Na'am, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير. ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Wallazina, waɗanda, yutawaffauna minkum, ake ɗaukar rayukansu a cikinku, wa yadharuna, suke barin, azwajan, matansu da aure, yatarabbasna, suna zama su yi dako su jira, bi anfusihinna, da kawunansu, arba'ata ashhurin, wata 4, wa ashara, da kwanaki 10.
Fa'iza balagna ajalahunna, idan kuma suka kai zuwa ga ajalinsu na ƙarewan iddarsu kenan ta taƙaba, fala junaha alaikum, babu laifi a kanku ku waɗanda kuke waliyansu, fi ma fa'alna, cikin abin da suka aikata, fi anfusihinna, cikin kawunansu, bil ma'arufi, da kyautatawa. Wallahu, Allah, bima ta'amaluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, khabirun, mai cikakken ilimi ne da sirrin ayyukanku, kuma mai ba da labari akan ilimin. Wannan aya ita ce kusan ƙololuwar aya da ke magana akan iddatul wafat, wato idda ta rasuwa da mata ke yi. Wannan aya ta cikin Suratul Baqara ta 234 ita ce kusan ginshikin karantar da mata idda. Mace na da aure, Allah ta'ala ya kaddara mijinta ya rasu. So idan mijin ya rasu, za ta yi zaman wata 4 da kwana 10, a mafiya yawan halaye tana masa idda. Na'am, wannan kuma shine a Hausa muke cewa bisa ga al'adu sai a ce tana takaba. In an ce tana takaba, shine mijin ya rasu, tana zaman zama na me? Na dakun kwanaki na ibada da take yi na keɓe kanta da bin wasu irin ladubba da hukunce-hukunce na tsawon lokaci da Allah subhanahu wata'ala ya umarce ta da yi ko ya kaddara za ta iya yi. Mafhum? Tayyib, da ne ake cewa iddatul wafat, wato idda ta rasuwa. Waccan kuma na aure sai a ce iddatul talaq, idda na shika. A musulunci dukkanin sunan su idda ne, amma a Hausance ba mu cika kira da cewa iddan ta kaba ba, yawanci an fi cewa kawai ta kaba take yi. Amma a ka'ida da shikan aure da rasuwar miji, wannan zaman dukkaninsa idda ne. Abin da yake ishara ga shine wasu kwanaki ne da ake irgawa, ko wani jini ne da ake irgawa, ko wani sharaɗi ne da ake daku, ake irga, ake bibiyarsa don ya tabbata, to sai a ce idda. Mafhum? Tayyib. Don haka in muka duba Qur'ani makaranta ne. Mu duba yadda ake ta shiga da mu, a shiga cikin matsala ta aure a fita, a shiga cikin matsalan shika a fita, a shiga cikin matsalan auren mushrika a fita, a gangaro magana akan shayarwa a fita, a zo magana akan yayan ɗa da ake shayarwa a kammala, ana kammala shayarwa kuma sai aka zo maganan rasuwar mai gida. Ka duba yadda Qur'ani ya ɗauka, ai yayi aure har ya haihu, har ya shayar da 'ya'yan. Bayan nan Allah ya kaddara wasu sun girma, watakila wasu sun tafi jami'a, wasu sun zama manyan 'yan kasuwa, wasu aramomi, wasu ma in Allah ya ga dama sai ya kai har jikokinsa ya gani. Wannan hikima na jerin gwanon yana mana fa rayuwar akwai ƙarshe ne, dole akwai ƙarshen ta. Za ka yi duk burin ɗan adam, ka girma, iyayenka sun rene ka, ka yi karatu ko ka yi kasuwa ko kuma ka koyi sana'a, har ka zo ka yi aure, sai ka zo ka haihu, to kuma me kake jira? Shikenan, ajali kake jira. Duk wani abin da ɗan adam yake buƙata ya ci a rayuwa, duk wani abin da ya kai kana son ganin jikokinka, jikokin ƴaƴanka, wannan wani abu ne na buri. Amma cikar kamala na a baka hanzari a rayuwa, ai ka yi, ka aura, ka haihu, ƴaƴan sun girma, wasu sun kai su yi aure ko sun yi, to ai rayuwa an riga an yi ta. Mafhum? Tayyib, wannan aya na tunatar da mu kuma al'amarin mutuwa. Ka haihu, kun shayar, an yaye, to kuma fa akwai rasuwa ana iya yi. Shine idan ka tuna jin daɗin duniya ko sai ka tuna akwai wani abun da zai bijiro ya yanke. In kuma ka tuna wahalar duniya, sai ka tuna akwai mutuwa, in ta zo kuma shikenan wahalar ta ƙare na duniya. Walladina, waɗanda, yutawaffauna, kalmar yutawaffauna shine Bahaushe ke cewa yayi wafati. To yayi wafati daga wannan ne, an ce wane yayi wafati shine ya rasu. A wajen Bahaushe, a wajen Balarabe, mata fulanun babu izgili a cikin wane ya mutu. Mayyitun macacce ne, ba su da izgili, saboda hatta annabawa a ƙur'anance ana jingina musu wannan. Amma idan ka duba a ladabin Bahaushe, ba a cika son jingina wane ya mutu ba idan ana masa tsammanin rahama, sai dai a ce wane ya rasu. Shi yasa idan muna yare mu riƙa kiyaye ladubban yara. Yana da takaici zaka je wani ya ce maka ai Malam Musa ya mutu. A waje a ka'idan Bahaushe hakan bai dace ai ba, an fi jingina kalmar ya rasu saboda me? Saboda tsammanin rahama da ake masa. Amma a wajen Balarabe ba laifi ba ne. In ka duba kuma lafazin Ƙur'ani duka ya kawo waɗannan. Amma kullum yare idan kana magana da shi, to ka kiyaye irin ladubbansa, shi zai sa a fahimce ka. Yanzu Balarabe ya ce maka fulan wa ibn sabil, dan hanya ne, kana faɗa kowa san me. Amma in ka samu Bahaushe ka ce wani dan hanya ne, in ba mutumin da ya san addini baya gane dan hanya.
Saboda me? Hanya ta haife shi ko me? Saboda kaga ba yarensa ba ne. Shi yasa idan muka zo wabun sabil, maimakon mu ce dan hanya sai mu ce matafiyi. Kaga matafiyi an fassara ne da ma'ana ba da lafazi ba. In lafazi ne sai a ce dan hanya, sai a bar mutane a cikin rudani. To yasa ana fassara abu a riƙa duba kalmomi da ladabinsu yadda ya dace, sai a fassara sai a fahimta. In yanzu ka zo ka samu mutum kana Hausa, ka ce wa Balarabe ko Bahaushe ina wani, sai ka ce na wuce shi a bakin kasuwa yana shan rana. Kana faɗan wannan ya fahimta cewa ya zauna a bakin kasuwa rana na kansa. Amma ka gaya Balarabe ka fassara kalmomin a Larabci ba zai fahimta ba. Aina fulan, ina bi fammi suq yashrabu shams, zai fahimce ka? Ba zai fahimta ba. Na wuce shi kace bi fami suq, sai ka kira baki wa shine bakin kasuwa, ba haka zai fahimta ba. Kuma kace yashrabu shams, yana shan rana, zai fahimta? Ba zai fahimta ba. So shi yasa yare in ana fasara a riƙa kiyaye ladubbansa. Walladina, waɗanda yutawaffawna minkum, suke wafati ko suke rasuwa a cikin ku, ko kuma in kai direct fasara ake ɗaukar rayukansu. Ya fi ladabi ka ce ake kashe su. Yutawaffawna, ake ɗauka, ba a kira wa yake ɗauka ba a nan. Minkum, daga cikin ku, ku mazaje, akwai wanda ake ɗaukar rayuwarsu. Magana ta biyu kuma da aka ce yutawaffawna, kaga an gina yutawaffa, wannan fi'ili ne mudari'i mabniyu lil majhul, wato ba a faɗi wa yake ɗaukar rai ba, amma mun sani wa yake ɗaukar rai. A mafiya yawa lokaci za mu ce Allah subhanahu wata'ala. Amma in ka bi Qur'ani, Allah ta'ala kan kira wani lokaci ya ce shi yake ɗaukar rai, wani lokaci ya kira ya ce ko mala'ikan mutuwa ke ɗauka, wani lokaci ya kira ya ce ko manzanni ke ɗauka. A ran ma ka kawo mana koda misali.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Bahaushe ce ba a rasa nono a riga. In aka nemi nono a riga, insha Allah ba a rasa ba. Ba a cewa a rama a nemo aya a rasa da taimakon Allah. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Shi a riga ba a rasa nono. Kaga daga kaci a baka misali, lokaci kafin ka riƙe bakin ka sai ka ji abin kaman ilhama, sai Allah ta'ala ya gaidin arama. Allah ya saka da alkhairi. Wannan misali ne mai kyau. Kaga a wannan ayar Allah ta'ala ya ce Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha, Allah yake ɗaukar rayuka a lokacin mutuwa, cikin Suratul Zumar kenan ko, aya ta 42. Kaga sai ce Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha, wanda bata rasu ba kuma a cikin bacci ne, amma kaga ɗaukar rai sai Allah ya ce shi yake yi. Mu ajiye wannan ɗaya mu irga. Na biyu kuma Allah yakan iya cewa mala'ikan mutuwa na iya yi.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ta'ala yake cewa me? Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Wannan zai zama cikin Suratul Sajada aya ta 11 kenan. Kul, ka ce, yatawaffakum, wanda yake ɗaukar ranku shine malakul maut, mala'ikan mutuwa. Asalin sunansa shine malakul maut, wannan mudafun wa mudafun ilaihi a qur'anance da a sunnance. Cewa sunansa Azra'ilu, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah ce duk bincike ya nuna cewa wannan bai zo a hadisi ko a Qur'ani ba. In iya da asali to Isra'iliyat ne, amma asalin mala'ikan mutuwa shine malakul maut, ba Azra'ilu ba. Mafhum? Tayyib. Kaga a nan can ayar farko da aran ma ya kawo mana cikin Zumar ta 42, Allah ya ce shi yake ɗaukar rai. Ta biyu da aran ma ya karanta cikin Sajada aya ta 11 kuma Allah ya ce mala'ikan mutuwa ke ɗaukar rai. Wani wuri kuma sai ya kira ko manzanni.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wannan zai zama cikin Suratul An'am ko aya ta 61. A nan wurin muhallu shahid, Allah ta'ala yake cewa hatta idza ja'a tawaffatu rusuluna, shine muhallu shahid.
Ar-rusul manzanninmu, bi ma'ana al-mala'ika, mala'iku ne suke ɗauka. Idan mutuwa ta zo wa ɗayan ku, sai mala'iku su ɗauki ransa. To kaga a ayar farko a cikin Suratul Zumar, Allah ta'ala ta 42 ya ce shi yake ɗauka. Aya ta biyu da aran ma'aika cikin Sajada ta 11, Allah ta'ala ya ce malakul mauti. A aya ta uku kuma da ya ka cikin Suratul An'am ta 61, Allah ta'ala ya ce mala'iku ke ɗauka. Malamai suka ce in ka gwama guda ukun nan, shine ma'anan walladina yutawaffawna minkum. Misalai ukun nan shine na farko, Allah yake ɗauka. Me Allah yake ɗauka? Iya nufin Allah ne ke ba da izinin a ɗauki rai. Mala'ika baya yi na ƙashin kansa. Idan lokacin yayi, Allah zai ce to lokacin wane yayi, sai ya je ɗauka. To wannan wanda ya ba da umarni ai na zama shi yayi me? Shi yayi aiki, saboda shi ya ba da umarni. Na biyu, wa ake ba umarni? Shine Allah ya ba da umarni a cikin Zumar ta 42, sai ba wa mala'ikan mutuwa umarni, kamar yadda misalin da aran ma'aika cikin Sajada aya ta 11. Shi mala'ikan mutuwa da aka ba shi umarni, sai ya zo ya ɗauka. Idan ya ɗauki ran, sai kuma na uku da Allah ta'ala ya ce mala'iku ne ke ɗauka, kamar yadda hadithi na Albara bin Azib radiyallahu anhu ya faɗa, ko cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'a wa na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, ko da tarhisin ka duba akwai. Sai mala'iku su karɓi ran a hannun malakul maut, sai su haura sama da shi, sai a tafi sama da ran mutum. To wannan shine yadda ake gwama ayoyi duka uku a wuri ɗaya ma'anan ya fito. Don za a ga lokaci Allah ya ce ni na ɗauki ran, to sai ka ce saboda Allah ne yake ba da umarni. In ya ce mala'ikan mutuwa ne yake ɗauka, saboda shi Allah yake umurta, sai ya zo ya cire ran. In kuma ya ce sauran mala'iku ne, saboda idan malakul maut ya karɓa, zai ba wa sauran mala'iku. Kaga tsakanin malakul maut da sauran mala'iku sun yi teamwork ne bisa ga umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. So saboda duka ukun nan su shiga, sai Allah ya ce yutawaffauna walladina, waɗanda ake ɗaukar ransu. Saboda me? Saboda ɗaukar ran mataki uku ne. Allah ya yi umarni, malakul maut ya zo ya ɗauka, in ya karɓa, mala'iku su sauko su karɓa kuma su haura da shi sama. To shine sai a ce yutawaffauna. Ka duba balaga ta Qur'ani, kawai sai ce wanda ake ɗaukar rayukansu daga cikin ku. Saboda me? Saboda matakan na da yawa, haka ake ɗaukar rai. So walladina yutawaffawna minkum, waɗanda ake ɗaukar rayukansu a cikin ku, wa yadharuna, sai su bari. Kaga walladina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, a wurin shine asali mubtada. Da haka daga walladina mubtada ne, kuma shine ismu mausul. Sannan yatarabbasna shine a matsayin khabar. Daga nan sai ka gangara. So da haka jumla ce da take kunshe da mubtada wani ɓangaren ta, khabar wani ɓangare nata. Kamar yadda aya guda kan zo a matsayin mubtada, a wata aya ta zo a matsayin khabar. So da haka walladina, waɗanda yutawaffawna minkum, ake ɗaukar rayukansu a cikin ku, musamman ku mazaje da ake magana, wa yadharuna, suke barin. Yadharuna shine yatrukuna, suke bari a bayan sun rasu, azwajan, matayensu da suke aure, ko mutum ɗaya iya da mata biyu ko uku ko huɗu, ko mace ɗaya, ko kuma wani na da ɗaya, wani na da ɗaya, wani na da ɗaya, duka sun rasu. Kaga jam'in ya zama mai azwajan. Azwajan jam'u taksir ne na zaujun. Zaujun kuma shine mufradi, wato guda ɗaya, singular, sai a ce zaujun. A ƙa'idar Larabci, zaujun shine man uqida lahu nikah, imma zakar wa imma untha. Duk wanda aka ɗaura masa aure, namiji ne ko mace, a Larabcin Ƙur'ani, Larabci fusha, standard Arabic, sunansa zaujun. Namiji sunansa zaujun, mace sunanta zaujun. Wani zai ce to ina aka samu kuma zaujatun? An samu zaujatun ne daga wajen malaman alfara'id, malaman raba gado. Idan aka yi rasuwa, sai suka yi tebul haka, suna raba gado, saboda ana yi ana yin sa jadwali ne, sai a yi na tabular form. Haka ake table, a tsara shi da columns da rows, haka ake raba gado. To idan aka yi, sai a saka zaujun, zaujatun, abuna, zukurun, inathun, abun, ummun. In babu su, sai a zo jaddun ko abin da ya kama da haka. To suna table sai suka saka namiji zaujun, mace zaujun, sai a samu rudani. Wani lokaci sai ya zama zaujin na farko namiji, sai a ɗauka na mace. To saboda su bambance namiji da mace, suke ce zaujun namiji, sai suka ƙara taga mace, sai a ce zaujatun mace. Amma a ƙur'anance namiji zaujun ne, mace zaujun ne. Maza da yawa azwaj ne jam'i, mata da yawa azwaj ne. Wani zai ce na muka samu zaujat? Sai a ce daga wancan ka'idar malaman fara'id.
Da suka ce zaujatun mace don su bambance da namiji, sai a ce zaujat, jam'u mu'annathi salim a matsayin jam'in zaujatun. Mafhum? Tayyib. Amma an ka duba Qur'ani za ka ga zaujun yana iya zuwa a matsayin mace ba namiji ba. Arma kana da misali ko misalai?
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Wannan cikin Suratul Furqan aya ta 74. Na fi so ka nemo mun ayar zaujin mace kawai, ba zaujatun ba.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا.
Arama ya koma Suratul Rum aya ta 21. Ni dai ina son Ƙwaya ɗaya zaujin.
Azwajan ne.
To ka nemi ko kisar Annabi Adam mana da matarsa, ina ga.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة.
Cikin Suratul A'raf kenan, aya ta 19. Wannan misali yayi. Kaga sai Allah ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka, ba a ce wa zawjatuka ba. Sai aka ce kai Adam zauna aljanna wa zawjuka, da matarka, ba a ce zaujatu ba. Ga yar uwarta a Bakara, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka, Bakara aya ta 35, zaka ce zawjuka, ba a ce me zaujatuka ba. Ko kuma ma kisar Annabi Zakariya da Allah ta'ala zai bashi wa da Yahaya, min babin misal. Sai Allah ta'ala ya ce, muhallu shahid, wa aslana fastajabna lahu. Bismillah.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan zai zama cikin Suratul Anbiya aya ta 89 da kuma ɓangaren ta 90, bai karasa ta bai tsaya a wurin yayi ma'ana. Muhallu shahid, da Allah ta'ala ya amsa addu'arsa zai bashi da, sai ya ce wa aslahna lahu zauja. Ai kaga sai ya zama zaujahu, sai muka gyara masa matarsa. Kaga bai ce zaujatahu ba, sai ya ce zauja. So da haka ka'idan zaujun mace, zaujun namiji. Shi yasa misalin da ya kawo na biyu kuma jam'in su kamar cikin Suratul Furqan ayat da ya kawo rabbana hab lana min azwajina. Kaga namiji ke addu'a misali, sai ce min azwajina, matanmu ka ba mu na kware. In mata ke addu'a, min azwajina, ka ba mu maza na kware. Don haka jam'in maza da mata duka ɗaya ne a Larabci fusha. Mafhum? Tayyib. Wannan misali ne mai kyau. Ko kuma na cikin Rum ɗin, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ya halitta muku daga kawunanku mata, sai ya kira mata cikin Rum ta 21. So waɗannan misalai ne da Allah ta'ala ya ce wa yadharuna azwajan. Amma tun da nan rasuwa ne, azwajan ɗin kaga ya zama mata kenan, shine wa yadharuna zawjat. Bari mu aiki da Larabcin malaman gado. Sai suka bar mata, tun da shi namiji baya wannan iddar da mace ke masa na takaba. Ya tarabbasna, suna daku, shine ya tarabban ayyanta dirna, za su zauna suna dako, bi anfusihinna, da kawunansu, arba'ata ashhurin, na tsawon wata 4, wa ashara, da kwana 10. Wannan su ne adadin kwanakin da mafiya yawan mata suke yin takaba idan Allah ta'ala ya ɗauki rayuwar mazansu. Za ta zauna tsawon wata 1, wata 2, wata 3, wata 4, sai ta ƙara kwana 10 a matsayin takaba wa namiji, mijin da ya rasu. Ana cewa mijinta ya rasu, take sai ta yi me? A ranar ta fara takaba, ba sai ta jira to bari in bari sai wata ta ƙare in fara ba. Ita takaba ana yin ta automatically ne. Daga ya rasu, ko da ba ta da labari, a ka'ida takabanta ya fara. Haka ka'ida idda tana faruwa ne take, ba abu ne za ki ce sai an jima ba. Suna me? Ana fara su take ne. To kaga da dama ba su fahimtar wannan ka'ida. Daga mutum ya rasu kenan takaba ta fara. Sai kuma a duba ladubban takaba. Akwai takardu muhimmai da aka rubuta akan takaba da suka yi magana mai tsawo akai. Akwai littafin Ahkamul Ihdad na Sheikh Muslih, mujalladi guda ne akan hukunce-hukuncen da suka shafi takaba, iya da muhimmanci. In mutum ya duba cikin Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi, musamman mujalladinsa na 8, yayi maganganu da yawa akan masail na takaba.
In mutum ya duba cikin fatawa na Bin Baz rahmatullahi alaihi, mujalladi na 20, ya yi maganganu da yawa akan matsala ta takaba sosai. Kusan ma ya sadaukar da mafiya yawan ɓangaren akan fatawoyin takaba ne. Fatawan Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, mujalladi na 12, hukunce hukunce ne na takaba. Waɗannan abubuwa ne duka ba a yi su sai da ilimi, ba da al'ada ake yin su ba, don bautan Allah ne. Shi yasa za ka ga kana duba takaba, za ka ga ana kurakure da yawa. Akwai abubuwan da suka zo na shirkiyat har da biɗa da dama a cikinsu da ba a ma damu an kula da su ba, kuma a ka'idan su biɗa ne, bid'o'i ne da ba su da asali. A abin da ya tabbata a sunna, kamar hadisin Ummu Atiyya radiyallahu anha, riwaya na Muslim rahmatullahi alaihi, hadisi na 2740, take cewa kunna nunha an nahidda fawqa thalathin illa ala zawjin 4 ashhurin wa 10. Tace an hana mu da mu yi wani mutum idda na sama da kwana 3, abin da ake ce mourning na wanda ya rasu. Sai dai ga miji shari'a ta ce mu yi wata 4 da kwana 10, wanda yake tabbatar da hukuncin mai takaba, wata 4 da kwana 10. Sai ta ce daga cikin ladubban takaba da aka karantar da mu, na farko daga cikinsu shine, ta ce shine Allah naktahil, kada mu sanya kwalli a ido. Wannan ladabi ne na takaba, matar da ke takaba ba a ta sanya kwalli. Na biyu daga cikin ladabi na takaba, Allah na tsayyaba, da kada mu sanya turare a jikinmu. Na uku ta ce wa Allah nalbasa thauban masbughan, kada mu sanya kaya irin na ado da yawa. An fi so mace ta sanya kaya na tawali'u da kaskantar da kai. Na huɗu, a turare an mana sauƙi mu saka idan a lokacin tsarki ne. In mace ta yi al'ada tana ta gaba, saboda gusar da hamamin da ke damunta, ya halatta ta sanya don ta ɗauke wannan hamami, ba don wani abu ba. Wannan ya sa Sheikh Bin Baz rahmatullahi alai a littafin da na kira daga farkon ka duba daga shafi na 91 zuwa na 144, ya yi maganganu akan masail da dama na takaba da ladubba, ya takaita su zuwa gida biyar. Na farko, adamul khuruj illa li daruratin. Mace da yake takaba ba a son fita a gida sai da darura. Darura shine ba ta da mai sayo mata abinci, tana buƙata, ba ta da lafiya, za ta je ta asibiti, ɗanta ba lafiya, ba mai kai shi wajen asibiti, za ta iya ɗauka ta kai. In ka duba cikin littafi na Al-Mughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alai, mujalladi na 8, daga shafi na 88 zuwa na 162, ya yi magana akan waɗannan uzurin da ke faruwa. Ya kawo hadisai na Imamu Ahmad rahimahullah da mata ke zuwa jan fiyayyen halitta, ko kuma su fita za su sayi wani abu suna ta gaba, sai namiji ya ce aiki koma gida, bai halatta ba. Sai su tambayi manzon Allah, za mu je nemo abinci kuma an ce bai halatta ba. Manzon Allah ya ce tunda baki da mai miki je yake. To har neman abinci ya ba su daman su je su yi. To kaga kenan fita idan ba ta da mai ba ta abinci dole ta nema, to ya halatta ta je. In ku aiki ne na ofis, to yana da kyau ya zama akwai tsarin da matan da ke takaba a yi ƙoƙarin riƙa ba su hutu kamar yadda ake ba da hutu na haihuwa da abin da ya kama da wannan. Suna da wannan buƙata, ya dace zama akwai tsari a gwamnatoci na ba da hutu ga matar da mijinta ya rasu. Don mai dalili? Saboda zamanta na gidan nan asali wajibi ne. To zarurar da zai sa ta fita aikin ofis ko abin da ya kama da haka da ake biyan ta wata, ya dace ya zama mai an ɗauke mata a wannan lokacin, sai a ce to an bata wata 5 ta huta a gida. Wannan sai zama an tausaya mata da abin da ya faru gare ta. So da haka na farko ladabi shine ba a fita a gida. Ladabi na biyu, ba a sanya abu na kaman turare sai dai a hali na darura kamar lokacin tsarki ko na tsananin buƙata. Na uku, ba a yin ado sosai, ko na kayan sawa ko na sanya gwalagwale ko abin da ya kama da haka, ko sarka ko wani abu, duk waɗannan ba a buƙata a lokacin takaba a sa su. Na huɗu, ba a shafa kwalli sai dai in ciwon ido ne ya kama, za ta iya sawa kwalli a matsayin magani. A wannan hali ya halatta tana iya yin su. Waɗannan iya daga cikin muhimman ladubba da aka sa mace idan tana ta gaba sai ta yi su, sai ta kiyaye su. Muhimman ladubba ne. Amma ce a kar ta zauna ita kadai, wannan bai da wani asali a addini. In ta zauna ita kadai ba damuwa, ta dai shagaltar da kanta da ambaton Allah subhanahu wata'ala, kar ta sa baki a cikin taɗin da bai da amfani. In buƙata ta kama sai ta fita, in ba ta kama ba sai ta zauna. Kamar yadda muka yi bayani a fatawa da muka amsa ran nan cewa manzon Allah yake ce in kusi hatta yablugal kitabu ajala. Haka manzon Allah ya gaya wanda za ta fita, ya ce zauna a gida, sai ta zauna a gidan da mijinta ya rasu. In kuma gidan babu aminci ko kuma ba mai kula da ita ko babu tsaro ko akwai wasu matsaloli, a babin darura Ya halatta ta canja gida daga wani gida zuwa wani gida, wannan ya halatta. So waɗannan ladubba ne muhimmai ga matar da ke ta gaba, sai ta kiyaye. Za ta yi wata 4 da kwana 10, sai dai akwai waɗanda a nassi an toge, ba dole ne sai sun yi wata 4 da kwana 10 ba. Babban abin da aka toge shine mace mai juna biyu.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Wannan cikin suratul Talaq, wani ɓangaren aya ta 4 kenan, da Allah ta'ala ya ce wa ulatul ahmal ajaluhunna, waɗanda suke da juna biyu, ajaluhunna, ajalin iddansu na aure idan ya mutu da ajalin takabansu duka biyu, ayyadu an hamlahunna, shine idan suka haifi abin da yake cikinsu. Shi sa akwai hadisai da dama da mace mijinta zai rasu, bayan layali yan kwana 2 ko 3 ko 4 sai ta haihu, sai manzon Allah ya ce ki je kin gama takaba. So in mace na da ciki, a ka'ida ba a aiki da atwalul ajalaini. Abinda za a yi shine sai a duba wanne ne tana da ciki, eh, to haihuwan shine karewar takaba. Akwai fahimtar Ibn Abbas radiyallahu anhu za a aiki da atwalul ajalaini. To amma ko shi a wurin abin da ya karkata shine kuma cewa a fatawarsa ta biyu shine cewa wa ulatul ahmali aihuwan ya wadata. So haka in mace na da ciki, da kwana 3 mijinta da rasuwa sai ta haihu, ta gama takaba. In sati ne ta gama takaba. In kuma cikin bai wuce wata 2 ba ko 3, to kaga za ta yi takaban wata 6 ko 7 duka tana ciki, saboda har sai ta haihu tukunna sai zama ta kammala takabanta. Amma in ba ta haihu ba, to tana cikin takaba, za ta yi tsawon wata 4 da kwana 10. Wata 4 da kwana 10, malamai sun yi ta ƙara wa juna ilimi, me yasa aka ce wata 4 da kwana 10 specifically? Wasu al'amura na shari'a ta abudiyya ne. Allah yakan ce ku yi, ya gane da muka ce mu bayi ne gare shi, in mu bayin ne, mu bayin na hakika ne. Na biyu, dole mu amince hikimomin da Allah ta'ala ya yi a cikin hukunce-hukuncensa. Akwai abin da ba za mu ce ya saba hankali ba, sai dai mu ce ya yi wa hankali fintinkau. Akwai abin da hankalinmu bai kai ya fahimta ba, ba a cewa ya saba hankali, sai dai a ce ya wuce hankalin. In ka tada kakanninmu da kakannin kakanninmu da suka rasu shekara 100, in suka ga duniyarmu a yanzu da yadda take ciki, ba za su yadda da cewa ba sihiri ba ne. Kana zaune a nan kana magana da wani iya Saudiya, kana program live, wani yanzu yana kallon mu daga Saudiya, wani daga Abuja, wani daga Kaduna, wani daga Gombe, wani daga Bauchi, wani daga Kano, wani daga Taraba, wani daga Adamawa, wani daga Zamfara, wani iya kallo daga China, wani daga India, wani iya kallo daga Thailand. In kana bin comment din mutane lokacin da ake karatu, kaga kowa yana faɗan wai wurin da yake, sai ka yi mamaki. Hankalinsu ba zai kama ba. Farkon fitowar remote control da aka yi, farkon fitowarsa, mutane dama sun ce sihiri ne. Kana zaune a nan kawai sai ka matsa abu, babu igiya da ta hada, babu waya, sai ga abun ya canja tasha. A'a, to wannan ai sihiri ne. Ni na san dattijuwar da ta aka sa a ɗakinta, ɗanta ya haɗa mata, ce ba ta so, wannan ai sihiri ne. In abu na Allah ne, a haɗa da waya mana, amma abu ba a haɗa shi da komai ba kuma a danna kuma yayi. To ai kaga wannan ba wai hankali ya saba ba, ci gaban ne yafi ƙarfin tunanin ɗan adam a wannan lokacin. Amma in mun saba ba, sai ya zama normal. Jirgin sama, idan ka gaya wa ka tada sahabbai, in ba karama irin tasu ba, ka ce wani mutum zai tashi daga China ya a rana ɗaya je Saudiya don ya yi umra ya isa a ranar, sahabbai ba za su fahimta ba, musamman irin wahalar da suka sha na da'awa da isar da addini daga ƙasar wajen nan su shiga Sham ma wani wahala ne ba sa sha, su shiga Misira wani wahala ne, amma yanzu a cikin awa 2 sai ka iso Misira. So da haka wasu al'amuran ba a cewa wai sun saba hankali, tunanin mutum ne bai kai ba a lokacin. Kuma ko yanzu idan ka waye ka je gaban kakanka ko wani babbanka a ƙauye, zai ga tunaninka ba ɗaya ne da nasa ba, saboda bai zaman sa rayuwar ƙauye ya sani, rayuwar birni bai fahimta ba. Ka ɗauki simple example, ka zo ka ce kana rayuwa Abuja, kuɗin cefane a gidanka kullum naira 60,000 ake kashewa, sai ya zauna, 60,000? Gida za ka gina ko me? A cefane a shekara ka ce wata ɗaya, sai ya ce ka shi bai yadda ba, shi bai yadda ba. An taɓa wannan musu, wani ya je ƙauyensu ya ba su labari wai gidansa Abuja lokacin iya biyan haya naira 300,000. Yana tafiya suka ce kaji makaryaci, ta ya za a 300,000 a hayan gida? Saboda mai a ƙauyen da 300,000 maybe sai ka sai gidaje guda uku. Su ba su san rayuwar ba, haka hankalinsu ba zai kama ɗan adam zai biya haya a wancan lokacin 300,000 ba. To yanzu kuma zo su ga nawa ake biya, sai su ga yanzu wannan kuɗin ɗaki ne, ɗakin ma ba a ko'ina ba, wataƙila sai a bayan gari.
Mafhum? Tayyib, don haka hukuncin Allah ba komai ne hankalinka ya kai ya fahimta ba. Wasu kan ce alakar wata 4 da kwana 10 da aka saka shine halittar mutum zuwa a hura masa rai. Wannan period zai ba mace iko ta kula da kanta da za a ga tana da ciki ko ba ta da shi, tunda mai yiwa tana al'ada, mai yiwa ba ta al'ada. So da haka hukunci ne mai iya yana da alaka da wannan. Dogaro da hadisi na Ibn Mas'ud radiyallahu anhu cewa inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqa mithla dhalik, thumma yakunu mudgha mithla dhalik, thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfakhu fihi ruh fayu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Wannan hadisi iya Bukhari da Muslim, a Muslim ya kai cikin Babul Qadr, hadisi na farko. To in ka duba hadisin a yadda ake hada halitta daga nutfa, ɗigon ruwa na halitta, sai kuma me? Jini, sai tsoka, kowanne 40 ne. 40 nawa? 43. Kaga 41, 42, 43. In ka ɗauki 40 sau uku ka haɗa ya zama nawa? Kwana 120. A nan aka ce arba'ata ashhurin, sai ka kaddara wata kwana 30 30, wata 4 ya zama nawa? 120. Sai a ce kuma goma nan, me goman nan sai ya zama wani ciki da jinkiri gabanin ya fara motsi yana iya kai kwana 10. Akwai bambanci tsakanin namiji da mace ko yanayin halitta. To wannan littasabbut ne don a tabbatar, sai su ce to iya da alaka da wannan. Na biyu kuma akwai hikimar bata al'ada da kuma abin da ake a jahiliya. A jahiliya mace ta mijinta ya rasu, za a ɗauke ta ne sai a kai ta kamar gidan dabbobi a can baya, can wajen boys quarters ko cikin garden, sai a ajiye shekara guda take. A shekara gudan nan ba ta wanka, ba a bari ta canja kayanta, ba a yarda ta ci abinci sai in yunwa zai kashe ta, ba a bari ta sha ruwa sai kishirwa ta yi tsanani, ba mai zuwa wajen ta ya zauna. Shekara guda za ta yi a cikin halin kaskanci, ko wanka ba ta yi. Da musulunci ya zo ya ba su ikon su yi wanka, su zauna a cikin gida, su ci abinci, su sha abun sha, a zo a gaishe su, a musu jaje, a yi ta'aziyya. Sannan sai takaita daga shekara sai aka da shi kashi ɗaya cikin ukun wannan, kawai wata 4 maimakon wata 12. Sai shari'a ta rage wannan. Duka wani ɓangare ne na me? Na yadda musulunci yake protecting rights na mata. Amma yanzu wasu dan jahilci ce musu yake wai addinin shi ya hana su haƙƙinsu bayan addinin su ya ba su. Wa ashara, ashara nan zai zama kwana 10 ko darare 10. A ƙa'idar Larabci in za ka kaddara sai dai ka ce ashara layal. Saboda me? Idan layal ne namiji ne, yaumun fa a layal, laila mace ne, yaumun fa namiji. So a ƙa'idar Larabci abu na namiji kaman kwana, to irgensa na mace ce, irgen abu kuma mai damirin mace na namiji ne. So in ka ce ashara, ai ba a ce asharata ba, to sai a kaddara darare ne, layal. Akwai misali mai sauƙi, ka duba ko cikin Suratul Haqqa.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما.
Wannan cikin Suratul Haqa misali ne mai kyau da arama ya ka aya ta 7, da Allah zai halakar da Samuda, mutanen Annabi Salih, sai ya ce sakharaha alaihim, sai ya dora wannan azabar iskar da ta zo ta saba'a, sai ya ce saba'a layal. Kaga ba a ce saba'ata ba, sai aka ce saba'a layal, saboda layal mace ce, saba'a kuma namiji ne a irge. Da aka zo wajen kwana kuma sai aka ce wa samaniyata ayyam, ba a ce wa samaniya ayyam ba, saboda ayyam namiji ne, to yanzu kirgen sai ya zama samaniyata. So da haka malamai suka ce a ka'ida tunda an ce ashhurin wa ashara, ba a ce asharata ba, dole sai mu kaddara layal. To aka kaddara layal dare 10, to banda wuni kenan. Sai suka ce to ai akwai inda Allah yake kiran dare kuma ya ce daren ma'anansa wuni ne. To sai mu ce to ashara layal, amma bi ma'ana asharata ayyam. Saboda aran ma in ka koma ko cikin Suratul Taha, illa bithum illa ashara, wannan misali ne ya takhafu.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Wannan cikin Suratul Taha aya ta 103 da 104. Muhallin shahid dai da Allah ta'ala yayi magana akan mujrimai, mutanen maza, sai ya ce sai suka ce illa bithum illa ashara, ba mu zauna ba sai 10. Ba su ce asharata ba, tunda suka ce ashara a nan me za mu kaddara?
Sai mu ce layal kaman wannan, saboda ba a ce asharata ba. Amma ƙarshen aya ta 104 a cikin Taha ɗin sai ya ce me? Nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amsaluhum tariqatan illa labithtum illa yawma. Kagan kace asharata, ashara layal, to layal din kuma sai Allah ya ce illa yawma, shi ya fassara yawma din. So da haka in mun ɗauko waccan ayar sai ta shigo cikin wannan arba'ata ashhurin wa ashara layal. Amma layal kuma fa in ka koma Taha misalin da aran ma ya kawo, to wannan kuma sai ya fassara maka layal din yana zama yauman ne. To shike da mun fita a sarkakiyar, sai mu ce arba'ata ashhurin wa ashara layal bi ma'ana arba'ata ashhurin wa asharata ayyam. Mafhum? Tayyib. So da kenan wata 4 da kwana 10. Tambaya ta gaba kuma shine, misali bayan mata mai ciki akwai wacce ake togewa ko akwai mai sabanin hukunci? Ana iya samu. Na biyu, matar da mijinta ya rasu take da tabuwar hankali, akwai waɗanda suke gaba ta gaba akan tana da tabuwa, saboda nassosin da ke nuna an ɗauki alƙalami akan wanda yake da tabuwar hankali. Na biyu, mace ce mijinta ya ɓata gaba ɗaya babu labarinsa, ta jira ta jira ba labari, ba wani wanda ya ji ɗuriyarsa. Malamai suka ce ya ta kaba ta rage? Suka ce ita ba ta fara ta kaba directly don babu tabbacin labarin rasuwar mijin. Abinda za a yi, sai a samu alkali. Kaga muhimmancin alkali a musulunci, su zama suna bincike, suna nazari, kuma suna kwatanta adalci. Allah ya taimaki alkalanmu akan haka. Sai alkali ya duba a halin da ya bata, kwatankwacin wanda lokaci ne za a cire tsammanin cewa ana ga baya raye, in yana raye za a ji labari. Maybe ya zama wata 3, maybe ya zama wata 6, ko ya ce shekara, ko ya ce shekara 2, dole sai a ji labarin. In abu ne mai sauƙi zai iya gane, a ce kawai jirgi ne ya faɗi da mutane, kuma an ji labarin an gan shi a garin, an duba manifesto ba a ga sunansa clearly ba, ko an ga mai kama da nasa, ko kuma jirgin da ya faɗi akan wasu motoci, shi kuma ya shiga motar fasinja, a kama da mota 100 sun ƙone a wurin, Allah ya sauwake. Sannan ana zaton maybe yana ciki, don me? Don yayi waya cewa zai bar gari kaza zuwa kaza, kuma akan hanyar. To kaga wannan jinkirin ba zai yawa ba, saboda ya zama daidai lokacin da ake zato, duk da ba a ga gawarsa ba, ba a san wace motar fasinja ya shiga ba, amma in shirin ya zaci akwai justification nan gaskiya yana wurin. Ko irin tankar mai da take zuwa ta kona shaguna, ya bar gida ya je kasuwa, kasuwar da ya je din mai taxi ya ce a wurin na sauke shi, kuma bayan nan sai aka ce ya rasu, kuma an samu gawawwaki da yawa. To kaga maybe zai ce to bari mu bashi da wata 1 mu gani ko 2. So daga wata 2 ya sai ta je wajen alƙali, na yi wata 2, sai ce to daga yanzu mun kaddara ya mutu, to ki fara takabanki a yau. To wannan jiran bai shiga takaba ba. So daga ranar da ya bata sai ta fara irge, sai ta yi wata 4 da kwana 10, in tana da ciki kuma sai ta haifa. Na biyu, akwai abin da ake cewa imra'atul mafqud, wato matar wanda ya bata gaba ɗaya. To wannan ya shiga cikin imra'atul mafqud. Sannan na biyu, wanda a irin zamani na da ya yi tafiya mai tsawo, to wani alƙalin zai ba da shekara 2 ko 3 duka na jira ne. Idan a lokacin ta gama ta gaba ta yi aure sai ya dawo, hukuncin da alƙali ya yi, saboda me? Alƙali hukuncin da ya taking decision na ya rasu a matsayin shika ake ɗaukansa. So da ka bayi da ikon kuma ya ce sai an dawo da ita, saboda ta yi gwargwadon abin da za ta jira. Kuma a lokacin da ta kammala ta kaba, malamai sun kara juna ilimi, idan ya dawo gabanin ta aure akwai sabon aure ko babu? Idan ta yi, a magana mafi inganci gara a sake sabon aure din. Sai dai alkali kuma ya ce ya kaddara ya rasu, in bai rasu ba ya yi faskun aurenta, wannan kuma a babin ya halatta a sake yin sabon aure, duka babu damuwa akai. Sai na gaba, miji ne, mace tana jira bata ji labarinsa ba. Misali ya fita ran 1 ga watan Almuharram, sai ta kai kara wajen alkali a bincika mata, complain kai, ta kai kuka. Alkali ya ce a jira, aka jira wata 1, 2, 3, 4, 5 ba labari. Bayan wata 5 yayi sai aka ji ai tun 1 ga Almuharram ya rasu. A lokacin da ya rasu an samu date din da ya rasu, ita kuma wata 5 da rasuwa. To a lokacin automatically ta ma kammala ta kaba, ba sai ta yi ba, saboda yanzu akwai yaƙinin ranar rasuwa, kuma ita ta gaba automatically ake farawa. So tun da ta kai har ma Ramadana, amma tun 1 ga Almuharram ya rasu, sai mu ce to ai wata 4 da kwana 10 ya to ai kin riga kin gama ta gaba, jiran ma da ke yanzu ba wani amfani, tun da ya tabbata ya rasu, ta gabar ki ta kare. Tun da ita ta gaba daman ba wai niyya ake ba, automatically ne kawai dole ta fara a lokacin. To ita sai a ce kin gama iddanki, kin gama ta gaba. So a lokacin ta samu aure sai ta yi, wannan daidai ne a shari'a. So wannan shine bi anfusihinna arba'ata ashhurin Wa ashara. Ina ga sai dai mu zai a tsaya a rabin ayar, gobe sai mu tashi akan fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Gobe sai mu kammala rabin ayar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.